Yau faran 'yan arewacin Najeriya ya mugun ɓaci a bisa firicin da tsohon gwamnan Ekiti ya yi. Kamar su gani ya ce 'yan arewa suna auren mata da yawa, suna haihuwar ganganci, haihuwar bil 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 bil, wanda na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Baba Bola Ahmed Tinubu ya kasa shugabantar Najeriya yadda ya kamata. A taƙaice yana so ya ce 'yan arewa su ne matsalar Najeriya. Kar ku so ku ga yadda 'yan arewacin Najeriya suka bashi ansa. Ya yi wannan furcin ne a wani interview da ya da Channels TV, a inda ya ce wai ya je wani state a arewacin Najeriya ya tambayi wasu masu gadi biyu masu albashin 35,000 masu yara 17. Kan taƙaice muku labari, dan kishiyar babar sama ya fito ya bashi ansa. A inda ya ce baban ma da ya auro ba mata ɗaya aura ba, sannan ni ne wajen ni na 27 a gidanmu, kuma kai yayana ne. Duk wannan a matsayin kan kudu ba gan shi a matsalar Najeriya ba, sai matsalar 'yan arewa ce ta tsone ma ido.
Even our own papa wey born the two of us, he had over 30 children. I think I'm number 27 or number 25 out of his own children. Is our father from the north, my brother.
Wata ta ce masa mun gode Allah, at least mu a cikin aure muke haifan yaran namu, ba shegu muke haifa ba. Wasu ma da bayan arewa cewa suka to yanzu matsalar za a dora 'yan arewa ke. Saboda Baba Bola Ahmed Tinubu ya kasa gwamnati, yana so ya ji tsoro, sai a koma dora 'yan arewa laifi. Wasu suka ce masa akwai ƙasashe irin su China, India wanda suna da mutane da yawa, amma gwamnatin ta dage wajen ganin cewa kowa ya amfani gwamnati, amma gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu sai ta musguna waɗannan talakawa. To babban abin tambaya a nan shine, shin wani sako za ku tura wa Fayose a halin yanzu? Mu haɗe a comment section.